Yanzu-yanzu ɗan majalisar a ƙasar Amurka ya gargaɗi gwamnatin Najeriya kan cewa ta daina barin 'yan Nijeriya suna tsokanar wato shugaban ƙasar Amurka Trump da faɗar maganganu marasa daɗi a kansa. Wani ɗan majalisar dokokin Amurka mai suna Riley ya gargaɗi gwamnatin tarayya ta Nijeriya da ta guji raina ƙudurin shugaba Donald Trump na kai hari a Najeriya. A cewar ɗan majalisa, dole gwamnatin Najeriya ta farka daga dogon bacci wajen kare rayukan Kiristoci da ke cikin ƙasar wato Najeriya. Ɗan majalisar na ƙasar Amurka ya wallafa wannan saƙo ne a shafinsa a yau ranar Asabar, ya yi gargaɗi cewa shugaba Trump ya shirya ɗaukar matakan gaggawa idan tashin hankalin ya ƙi ci baya a kan wato kashe Kiristoci da ake. Muddin aka ci gaba da wato zaluntar su, to yana magana kan cewa dole ne a ɗauki mataki na gaggawa domin kare rayukan 'yan uwansu Kiristoci.